Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 46. Roƙona ya ci gaba da yi, ganin na ƙi daina kuka, ganin yana magiya kamar zai yi kuka, ya sa na saurara da kukana, sai dai ban daina jan numfashi ina jan majina ba. Zaman dirshan yayi a gabana cikin wata irin muryar da ba za ka taɓa cewa Ishaq Kabir Karofi gaye ɗan ƙwalisa ne ya mallake ta ba. Murya ce da za ta iya kassara jiki kowace ɗiya mace mai lafiya in dai ta ji sa da muryar da ya fara magana. Cikin karyayyen sauti da ni kaɗai zan ji sa ya ce, "Haba Fa'iza, haba Fa'iza, me yasa? Kin san halin da kika sa ni tsawon wannan lokacin? Ki dube ni ki ga yadda na koma a gabanki. Don Allah ki ƙara bani dama na gyara kuskure na. Na yadda na amince ni mai laifi ne, amma kada ki hora ni ta wannan ɓangaren. Na amince ki min duk abin da kika ga dama, amma ba ta wannan ɓangaren ba. Ki bari na samu nutsuwa daga gare ki, ko ma menene sai ya biyo baya." Sai da ya dire maganarsa na ɗora jajayen idanuwa na wurga masa wani irin harara da mamakin jin kalamansa na ƙarshe. Cikin karya wuya ya ce, "Don Allah Fa'iza." Har da ƙoƙarin sake riƙo ni, na ku ƙara matsawa baya, shi ma yana ƙara matso ni. Da ƙarfi na ce, "Kana matsowa wallahi zan yi maka ihun kwarto wallahi." Cakko ya tsaya yana kallo na cikin mamaki ya ce, "Kwarto, kwarto fa Fa'iza." Kai tsaye ina kuka na ce, "Eh, kwarto na ce. Kuma ka ƙara matsowa kusa da ni ka sha mamaki na." Sai ya koma gefe ya zauna ya yi tagumi kamar wani maraya. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ina cikin wani hali. Da Allah Fa'iza ki bani na samu nutsuwa daga wajenki. Don Allah, don darajar Allah. Ki ji tausayina Fa'iza." Banza na yi da shi ina ta sharan hawaye. Ya ƙara kwaso magiya har ya gama ban ce masa komai ba. Sai ya matso kusa da ni na zaro mai ido. Sai ya koma da baya hannunsa a sama yana faɗin, "Wallahi ba zan taɓa ki ba, amma in kika faɗa min haka kin min amma in kika min haka kin min adalci kenan Fa'iza. Zina kike so na je na yi ko kuma kina so na faɗa wata halaka ne?" Idanuwana sun fitar da ƙwalla, na ɗago ina kallon sa cikin muryata na ce, "Adalci kake maganar ban yi maka ba? Kai ka san menene adalci kuma? Kuma da kake maganar kada ka faɗa zina ko halaka. Au sai yanzu ka san ana iya faɗawa wannan halakar, amma baka taɓa tunanin matar da ka jingine shekaru 5 baka taɓa waiwayanta da sunan bata haƙƙinta na aure ba. Ita baka taɓa tunanin wata halaka za ta faɗa ba ko? Ko ita ba mutum ba ce? To ita ko ita ba za ta iya faɗawa zina ba ne?" Na faɗa cikin wani yanayi lokaci kamar a lokacin yake faɗa min ya zaɓi Zainab sama da ni. Sannan ya jingine aurena fiye da shekaru 5, amma saboda namiji bai da kunya har zai iya nema na da wani abu. Wani irin kallo nake bin sa da shi, kallon tarin takaicinsa da baƙin cikinsa da yayi shekaru yana ƙunsa min. Hawaye suna sauko min. Kansa ya dafe cikin wani yanayi lokaci ɗaya yana faɗin, "Na sani, na san ni mai laifi ne Fa'iza. Ki yi haƙuri ki yafe min, na san na yi miki laifi." Cikin kuka na ce, "Ina nadaman da ka yi. Yaushe ka fahimci Fa'iza mutum ce kuma mace kamar Zainab?" Sai ya kasa magana ya fara magana cikin kame-kame yana cewa, "Tuntuni Fa'iza, wallahi tuni na gane kuskure na." Kai tsaye na ce, "Babu abin da na sani, abu ɗaya na sani cewa baka so na, baka taɓa ƙaunata ba. Ka zauna da ni ne saboda baba. Ka ce ba ni da amfani, ka ce ni ba matar ƙwarai ba ce, ni ba matar rufin asiri ba ce, ka ce ni Fa'iza ban dace da kai ba, alfarma kake yi min. Ka manta ka sha faɗa min baka ɗauke ni a bakin komai ba? Ka manta da kanka ka kira ni ka nemi alfarman na barka ka yi rayuwar aure da Zainab, ni kuma ka jingine aurena ba? Ko ba kai ba ne ka zaɓi wata macen sama da ni ba? Me yasa sai yanzu kake tsammanin komai zai zo maka da sauƙi?" Na ƙarasa faɗa ina tsiyayen hawaye. Wani siriri da hayaƙi na fitowa daga ƙasar raina. Hannuwana ya riƙo jikina na rawa ya ce, "Na sani, ki bar tuna baya, wallahi a wancan lokacin ban san me ya shiga kaina ba. Amma wallahi na dawo hayyacina, na gane kuskurena. Don Allah Fa'iza ki yi haƙuri." Kau da kai na yi kada kalamansa su saka ni rauni. Cikin shaƙewar murya na ce, "Saboda yanzu ka rasa komai ya sa nake da amfani a wajenka?" Da sauri ya ce, "Wallahi tallahi ba haka ba ne. Allah ne ya dube ni da idon rahama ya ganar da ni da wuri, ba sai na mutu ƙasa ta kasa karɓa na saboda ban zamo adali gare ki ba. Wallahi Fa'iza in baki yafe min ba to baba ma da ke can kabarinsa ba zai taɓa yafe min ba." Kiran sunan baba da ya sai rauni ya kama ni. Cikin kuka na ce, "Allah sarkin bawan Allah mai son zumunci da son 'yan 'Ya'yan 'yan uwa. Allah ya ji ƙan Baba da rahama. Da rawan jiki ya amsa da amin. Lokaci ɗaya yana faɗin, ki yafe min Fa'iza, ko don darajar Baba ki yafe min, ki kuma ba mu rayuwar auren mu dama ta biyu don Allah. Sai kawai na kalle sa ina faɗin, ta yaya za ka zauna da wacce baka taɓa so ba? Da sauri ya rungume ni yana faɗin, wallahi ina son ki Fa'iza, wallahi ina son ki. Kalaman ina son ki Fa'iza sun shiga jikina, sun kusa kassara ni, sai na yi masa ƙuri da ido kawai, ba don na yarda da maganarsa ba, ba kuma don na taɓa riƙe sa a raina ba. Cikin sarƙewar numfashi na ce, na yafe maka, ban taɓa riƙe ka a raina ba. Ya Ishaq, a komai in ka yi min bana ganin laifinka. Rafaman da ka yi min da kake zaune da ni baka taɓa korana ba, shi ma wani abu ne, na yafe maka duniya da lafiya. Duniya da lahira. Sai kawai ya ƙara ƙanƙame ni yana dariya, cikin farin ciki yake faɗin, thank you so much Fa'iza, na gode sosai. Na gode sosai. Lokaci ɗaya yana sumbatar bakina, na yi saurin ƙwace jikina ina faɗin, na yafe maka, amma kuma ina da sharaɗi na. Sai jikinsa ya yi sanyi ya koma ya yi min ƙuri. Yana kallo na bakinsa na rawa ya ce, mene sharaɗin Fa'iza? Yana bani mamaki sunan Fa'iza a bakinsa kamar shi ya raɗa min. Ina kallon cikin idanuwansa na ce, na yafe maka duka abubuwan da ka yi min, sai dai idan har kana so na, na ƙara ba mu aurenmu wata dama, sai dai ka yi min alƙawarin bani lokaci har zuwa sanda na ga dama sai na yi maka magana. Kamar ya haɗiye wani abu, sai da na ji ƙarar miyan da ya wuce ta maƙogwaronsa maƙut. Ban damu ba na ci gaba da faɗin, kuma ka matsa min to zan fasa yafe maka, sannan kuma ba zan iya cika muradinka na ba mu aurenmu wata damar ba. Da sauri ya ce, a'a to na amince, amma Fa'iza har zuwa wane lokaci? Kada ki ɗauki lokaci, kin ga fa halin da nake ciki. Kai tsaye na ce, ba ruwanka da lokacin da zan ɗauka. Alƙawari shine kada ka takura min, in kuma ka takura min zan fasa ƙudurina. Da sauri ya ce, to ba zan takura miki ba. Ya faɗa har da ɗaga hannu. Hawaye na share ina ƙara riƙe zanin gadon hannuna kada ya suɓuce min. A marairaice ya kalle ni kafin ya ce, Fa'iza ki yi ma girman Allah ki bar ni na rungume ki, ko na samu sauƙin abin da nake ji. Ido na sakar mai cikin mamakin kalamansa kafin na ɗaure fuska na ce, sai yau ka fara shiga wani hali saboda ni, ko yanzu ka fara ɗin? Ban ba sa damar magana ba na ci gaba da faɗin, kuma kada ka fara karya alƙawarinka, ni ma zan karya nawa. Da sauri ya matsa baya yana faɗin, na bari wallahi, na bari ba zan takura ba. Sai ya kusa bani dariya da na murmusa. Ƙoƙarin miƙewa nake yi ya miƙe zai riƙo zanin gadon na ɓalla masa harara. Da sauri ya juya yana raruman kayana. Ya miƙo min yana faɗin, dama dama kayanki zan ɗauko miki. Ban yi musu ba na saka hannu na karɓa. Da sauri ya bani hanya yana faɗin, ranki ya daɗe, ki huce lafiya. Ban tanka masa ba na fara tafiya ina tattare zanin gado. Ya bi ni da kallo har na fice. Ya koma ya zauna saman katifa ya rab kamar an sauke kayan wanki. Kansa ya dafe yana faɗin, Allah na tuba, Allah ka yafa. Ban ƙara ganin sa ba tun da na koma ɗakina na ciki kukana, sai da na ƙoshi sannan na je na wanke fuskata. Mama ta dawo bayan ta yi ƙwararan wajen wata 5 a Yamai. 'Yan uwa ma sun so ta yi zamanta a can, Mama ta ƙi. Sana'o'i suka dinga yi a can ita da Anty Hure, kuma sun haɗa mata 'yan kuɗaɗe kafin ta dawo, da su aka samu aka biya kuɗin makarantar yara, aka siyi kayan abinci, tunda 'yan kuɗaɗen hannuna mun cinye su wajen siyan abinci. Sannan ya tura wa Jamal shi ma wani abu. Ga Badariya ita ma suna shirin zuwa bautar ƙasa. Ita laluranta kaɗan ne. Babban abu shine kuɗin haya da kuɗin makarantar Jamal, tunda shi ajin ƙarshe zai shiga ya maimaita aji huɗu, yana karatun software engineering ne. Kuɗin hayan nan da shi nake kwana a raina. Kuɗi ba 'yan kaɗan ba, wajen 400,000 ne wannan gidan. Shi kanshi ya damu tunda mai gidan ya fara maganar kuɗinsa. Zagayowar wannan shekarar sai dai godiyar Allah. Jamal ma gida ya dawo. Anty Binta kuma da an yi magana sai ta ce tana da biki a gabanta, ba ta da kuɗi. Shi bai ma neman ta. Mama ce take kira ta a waya tana faɗa mata, sai ta fara ƙorafin ita ma akwai hidima a gabanta. Abuja ma sai ya fi wata bai je ba. Ita Zainab ɗin ma takan tura masa kuɗin ya tafi ya yi sati ko kwana 10 ya dawo. Ni ma takan kira ni lokaci bayan lokaci mu gaisa. Auren nasa har mamaki yake bani kamar dole. Tunda mai gidan nan na ɗaga mana ƙafa har yanzu ya daina saurara ban haƙurin Ishaq. Ranar da safe ya yi mana diran mikiya. Allah ya sa yara suna makaranta.
Da abin bai yi daɗi ba. Da kakkausar murya ya ce mana ya ba mu nan da sati ɗaya, in ba mu biya ko rabi ba sai dai mu bar gidan. Hankalinmu ya tashi, ba mu ijiye ba, ba kuma mu ba mu wani ijiya ba. Ya Ishaq ko baccin kirki bai yi ba, duk ya bushe a tsaye. Gashi yana ganin Jamal a gida shi ma ba kuɗin abinci ko pocket money, ballantana ya koma makaranta. Har shi da kansa ya yi ma Anty Binta magana, ta ce ba ta da kuɗi. Ta shiga adashi ne, kuma jarin hannuna duk ya yi ƙasa sai na buƙatun cikin gida. Mama duk hankalinta ya tashi. Mama a baya da take 'yar gayu yanzu wahala duk ya sa ta tsufa kamar ba ita ba. Sai dai ya shiga ɗaki ya tufka yana warwara ba mafita. Yanzu na ga mama ta daina takura min ba kamar baya ba, kuma ba ta shiga harkata. Na ga mu'amalan ta koma wata shiru. Na ga ma alamun ta koma wata shiru-shiru a ɗaki kamar ba ta nan. A ranar da satin ɗaya da mai gidan ya ba mu zai cika, kasa barci muka yi. A daren ranar har ce ma ya Ishaq na yi, me zai hana ka yi ma Zainab magana ko akwai taimakon da za ta yi maka ta ɓangaren su? Kai tsaye ya ce, a'a ba zan roƙi kowa ba Fa'iza. Ai sun san ina buƙata kuma ba su ɗauko sun bani ba. In sun bani zan karɓa, in ba su bani ba ba zan taɓa roƙon su ba. Sai ya bani tausayi. Daga nan ban ƙara masa magana ba. Sanin da na yi tunda ya ce ba zai yi magana ba, to ba zai yin ba. Da sassafe bayan ya raka su Amir makaranta, gidan Anty Binta ya tafi. Yana can bai dawo ba. Sai ga yaron mai gidan da wasu matasa majiya ƙarfi har gidan suka shigo. Hafsa na makaranta, Badariya ke gida tunda sunanta bai fito Bad A ba. Tijara ya fara yi mana sannan ya ce watsi zai saka a yi mana da kaya. Mama ta fito, ni ma na fito nake ba su haƙuri. Mama ko cikin gadara ta ce, ka daɗe baka sa an yi mana watsi da kaya ba. Banda yanayin rayuwa kai har ka isa ka wulaƙanta mu. Shekaran da ta wuce kai baka isa ka zo kana mana barazanar banza ba. Rayuwa ce ta maida mu haka, ta faɗa cikin ɓacin rai. Ido cikin ido ya kalle ta kafin ya ce, tsohuwa ina daraja furfurarki amma ke baki gani ba ko? Kai tsaye mama ta ce, in kana daraja tsufana ai da baka tsaya ina faɗa kana faɗa ba. Kai tsaye ya ce, gidan nan ai ba na tsoho ba ne ko? To in dai ba na tsoho ba ne sai kin fita daga gidan nan. Yau na zata abin naku na mutunci ne. Kuma darajar ɗanki kika ci wallahi, da yau sai kin raina kanki. Ina ruwana da rayuwarki a baya? Wa ma ya sani ko a lokacin baya da kike da arzikin ba alheri kika shuka ba, tsiya ce, shi yasa kika ga ƙarshen ki. Ai sai mama ta saka kuka tana faɗin yayi mata rashin kunya. Na riƙe ta ina faɗin haba mama ba girman ki ba ne, ki tsaya kina tanka da shi. Sai mama ta kasa magana nan ta saka Badariya ta shiga da ita ciki ɗaki sai kuka take yi. Wani lokacin masu gidajen haya ƙalilan ke da ɓurɓushin mutunci saboda na san ba mu da gaskiya kuma a maganar gaskiya mama ta zaƙe da yawa. Shi yasa haƙuri na riƙa bashi ina faɗin ka yi haƙuri don Allah ya fita ne ya dawo yanzu zai shigo. Kai tsaye kalle ni ba wani babba ba ne ba zai wuce sa'an ya Ishaq ɗin ba. Kawai dai 'ya'yan masu kuɗin nan ne. Kallo na yayi yana faɗin waccan tsohuwar ai ta ɓata komai Hajiya. Kai Ashiru ku shiga ku fara fito musu da kayan su waje. Sai na durƙushe a gabansa na haɗa hannayena ina faɗin ka yi wa girman Allah ka yi haƙuri. In ka yi mana watsi da kaya ka tona mana asiri ina za mu? Kada ka manta mu musulmai ne kuma duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. In ka rufa mana asiri ka suturta mu sai kai ma Allah ya suturta ka. Ka yi haƙuri don Allah za mu biya ku kuɗin ku da zarar mun samu. Na faɗa cikin magiya sai kawai ya tsaya yana kallo na cikin tausayi kafin ya ce na miƙe. Sai na miƙe amma ban sauke hannaye ba cikin tattausan murya ya ce ba komai na ji roƙonki na yi muku lamuni ku zauna amma ku yi adalci ku biya da zarar kun samu. Da sauri na ce wallahi za mu biya insha Allahu. Daga haka ya gyaɗa kai ya yi ma samarin magana suka fita tare. Ajiyar zuciya na sauke na koma kan ƙofa na zauna ina kuka. A haka ya Ishaq ya shigo fitu-fitu ƙafafunsa da ni ya fara cin karo ina kuka. Cikin tashin hankali ya ce kuka Fa'iza me ke faruwa? Ya faɗa yana zama kusa da ni. Da sauri na share hawayen ina kallon sa daga sama har ƙasa ganin yadda ya fitu-fitu kamar wanda ya tafiyar ƙasa. Cikin mamaki na ce a ƙasa ka tako? Bai bani amsa ba ya ƙara faɗin me ya faru ne? Sai na yi masa shiru yana shirin ƙara magana ba sai ga Badariya ta fito ba. Ita ya tambaya ta maida masa yadda aka yi har yadda na duƙa ina roƙon su sannan ya amince ya ɗaga mana ƙafa. Cikin ɗaga murya ya kalle ni yana faɗin kika duƙa mai Fa'iza, kika duƙa mai ba saboda wane dalili? Ya faɗa cikin ɓacin rai sai kawai na miƙe ina faɗin ba duƙawa ba ce roƙo ne da neman alfarma. In ban duƙa ba da yanzu ka zo ka gan mu a ƙofar gida an fara yi mana watsi da kaya. Daga haka na shige ɗaki.
Mama ta yi tagumi ta ce, "Allah ya warware mana. Ko za ka yi ma Zainab maganar ne?" Da sauri ya ce, "A'a mama, Allah zai kawo wata hanyar." Sai bata ƙara maganar ba. Ta san halinsa, tunda ya ce a'a ba zai ƙara bi ta kanta ba. Ba tare da sanin kowa ba ta kira Zainab ta faɗa mata komai. Ita Zainab ɗin ne ta kira ni tana faɗin, "Haba maman Amir, sai ki ɓoye min wannan abu haka?" Sai na yi mamakin a ina ta ji, na dai san ba shi ya faɗa mata ba. Sai na tana faɗin mama ta kira ta ta faɗa mata. Sannan na yi mata bayani sai ta ce bari na kira ta. To ban san ya suka tsaya tsakaninsu ba. Ta dai turo masa kuɗin kuma ya biya mana kuɗin haya. Ranar da ya tura wa mutumin kuɗin har sai da ya ce mai gaskiya ka yi sa'an mata mai hankali da iya magana.